Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya? Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah. Yeah. Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya? Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah. Alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya? Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah. Yeah. Alaƙa, alaƙa.
To, gaskiya maganar sutura kan muna jajircewa duk lokacin da FKD za ta yi fim, kuma duk muhallin da za a same ka, yanayi ko gurbi da za ka yi, muna ƙoƙari mu ga cewa mun samu sutura da ta dace da wannan guraren. Misali shine yanzu idan ka je police station ɗin Alaƙa ko kuma ka kayan da police ɗin suke sawa, mun yi ƙoƙari mun samu kayayyaki daga wurin masana wannan sana'ar. Haka zalika in ka je kotu, in ka je asibiti, duk haka za ka gani. Duk field ɗin da za mu taɓa muna ƙoƙarin mu ga cewa mun samu waɗanda suka shafi wannan. In ta zo ga kuma yanayin zamantakewa da sauransu, kawai zan kalli gida ne in ga a ke to kamar a gida wani irin kaya mutane suke zaune suke sa su zauna a gida, in za su fita wani ya sa, in a office ne sai sa za ka ga characters ɗin a cikin office wasu wani lokaci da suit, wasu lokaci kuma da kayan mu na gargajiya, domin in ka je office ɗin haka za ka riƙa tararwa ko ina. So gaskiya costumiers na wannan project ɗin ba ƙaramin ƙoƙari suka yi, wato Don K kenan da kuma shi Mustapha, sun yi ƙoƙari sosai akan aikin nan. And then Don Ali Collections ta ba da gudunmawa matuƙa wajen wasu daga cikin kayayyakin. Mun yi renting wasu kayan a can, wasu kuma mun siya a can, then sauran kuma mun ɗinka su.
Alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya? Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah.
A wannan shiri na Alaƙa na fito a wani character ne na ɗan sanda wanda ake kira Inspector Aminu Abba, wanda yake ƙoƙarin warware wata sarƙaƙiya a cikin wannan shiri. To a character ta Inspector Aminu Abba wani ɗan sanda ne mai tsantsenan aiki, mai kuma ƙwazo akan abin da ya sa a gaba. Da abin da ya sa gaba a cikin aikinsa Yana ganin sai ya bi diddigi, in dai har abu ya biyo ta gabansa, to insha Allah sai ya ga yayi ƙoƙarin ya warware wannan kes ɗin. Ita ma an kashe ta? Kofaran.
Yes, sir.
A kira office a ce a turo mana ambulance da photographer, sannan a barricading ɗin gidan nan.
Okay, sir.
Akwai tashin hankali a ce mutum biyu sun sha shayi kuma dukkaninsu su mutu a sakamakon shan shayi. Dole a duba.
Mutum biyu kuma mutum uku dai. Da farko dai dama yawanci muna fitowa a samari, samarin kuma za mu tsaya muna soyayya ko kuma rawa da waƙa wani sa'in. To wannan shi kuma sai zo da wani sabon salo da za a ce mai na fito a wani babban katafaren kamfani. Sannan number two, sannan akwai abubuwa na samari da yawa da suke fama da shi, wanda ake fama da shi zan ce a society mu gaba ɗaya. Inganta rayuwarsu ko kuma a nuna masu cewa yadda kake rayuwarka kai a matsayin saurayi yanzu, ya kamata ce sauran samarin ma su gani domin su gina future ɗin rayuwarsu.
Akawunta! Rama, je ki musu satin yanzu. Akawunta! Akawunta!
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mu ɗauke shi da alalan maza maza mu gaji asibiti.
Yawa, salamu alaikum. Eh, staff ce daga kamfanin Alfindigi.
What?
Ina ji akwai wani abu a cikin shayin nan. Yanzu kilina ɗaya ya shiga suna goge ofis ɗinka, ya sha shayin, gayi nan ya faɗi.
Kin san me yake so da ke? Maza maza ku ɗauko shi ku kashi asibitin nan yanzu. Yalla bai, yanzu me abin yi? Kada matsalar wannan shayin da ta sha ya same ta a wani wajen. Yawwa yalla bai, kuma ga motar ta can.
Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya.
Na ji daɗin karakter nan da aka bani ta alaƙa, duk da dai ba halina ba ne, amma na yi ƙoƙarin na yi shi yadda ake so.
Haba Kamal, me za ka yi? Kana yin rubutu da hannunka na dama, to ƙaryarka ta ƙare yau. Dole ka dage ka yi rubutu da hannunka na hagu.
Ranka ya daɗe, ai ba mun bayani a kanta ba.
Ba lalle ba ne ka san dukkan mutanen da nake aiki da su.
Na san abin da yawa ranka ya daɗe, amma ai haƙuri.
Za aƙidar gaba ɗaya.
Ciska wani ne wanda yake da wa wanda suke 'yan uba, kuma mahaifinsu ya rasu ya bar musu kuɗi. To, gaba kuma take haɗa su da wasu gidan daban a ciki.
Ba abin da ya ban mamaki kamar yadda Audu Luluwa ya kasa dakatar da fitar shi daga gidan.
Da Audu Luluwa zai sami yadda yake so, da ka dawwama a gidan nan.
Zamana a cikin gidan nan asara ce a wajen Audu Luluwa, saboda dole sai na fita za a raba gadon nan.
Yau kwanan ka ya ƙare.
Mene maka?
Bai zama lalle ka san me kai mun ba.
Gaya musu abin da ka sata mu.
Duk mutumin da ne niyya in kashe, in dai na hau kansa, to tashi ta ƙare.
Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah.
To gaskiya akwai wata matsala da ake fuskanta ne a fim generally a Najeriya, ba wai iya arewa ba, har kudu. Wani lokaci da mun fara fim za a iya predicting a ce ga abin da zai faru. So amma abin da muka yi ƙoƙari muka gujewa a alaƙa shine wato mu ga cewa an sa wani karsashi yadda kana kallon abu gaban kana faɗuwa, kana tunanin kaza ne zai faru, amma da ƙarshe sai ga kuma ba haka ba ne ya faru, wani abu ne daban ya faru. Kusan wannan shine jigon da zai riƙe mutum ya zauna yana kallo. To kaga amfanin a ce an samu Waɗanda suka daɗe wajen rubutu suka ƙwarance da kuma sababbi wanda suke da wasu ideas ɗin kenan.
Shi daraktan na Akwai Sabo, wadda na tabbatar da cewa kun sani, hasali mutane gani suke kaman irin yanzu duk fim ɗinsa za a riƙa ganin ni ne, ana alakantar wannan abin da kusanci da ke tsakanina da shi. Amma filmmakers sun sani cewa yana yin ƙoƙari ne ya ga ya ɗaura jarumi akan role ɗin da ya dace. So akasari sannan kuma wani lokaci yakan gina labari ne in ya kalli yanayin mutum. Ba wai haka kawai zai ƙirƙiri labari ya ce a'a wane zai sa a'a. Farko tun lokacin da ke ƙoƙarin gina idea yana ƙoƙarin ya ga cewa ya sako jarumin da ya dace. Sannan alaƙa ta da daraktan fim ɗin nan a set akwai kyakkyawar alaƙa, duk da dai wannan karan ina yi ina guduwa. Wallahi ina yi ina guduwa saboda shi daraktan yanzu za ka kuma irin yanayin ɗaukan series da na fim ba ɗaya ba ne. Idan yanzu fim muke ɗauka za ga throughout da ni za a yi, amma series wani abu ne wanda yake da cin rai da wahala. Sannan crew su ɓata masa rai, aktoci da dai makamantansu, ai ta faɗace-faɗace saboda tension da wahala na shi location ɗin. So wannan abin ya sa ina zuwa idan ne abin da na zo na yi to ko sallama ba na yi dama. Tafiya ta riƙe kawai. Shi yasa da ni da masu kallo wallahi duk abin da kuke kallo a Alaƙa wasu ma ban san an yi su ba, magana ta gaskiya. Duk abin da nake ciki ina ciki, amma wallahi sau da yawa abubuwan da suka faru a Alaƙa gaba ɗaya yadda ɗan kallo yake kallo bai san menene ba haka nake kallo. Kai bambanci na da ɗan kallo shine dama na karanta labarin kafin a fara. So amma wasu locations ɗin da kuma shi fim mai dogon zango wani lokaci da yadda kai ƙoƙarin riƙe labarin a kanka akwai wani abu da zai ƙwace maka saboda shi ba normal film ba ne ba, yana da tsawo. To wasu abubuwan sai na zo ina kallon ta wai yaushe aka yi kaza, bana nan aka yi kaza. So wannan shine.
Me yasa zan yi shiru? Bayan na san duk abin da ka faɗa ban aikata ba, ka rubuta duk abin da ka ga dama.
Gaskiya yadda muka ɗau wannan fim na Alaƙa, sai ina ganin kamar a cikin fina-finan da na yi a rayuwata kamar guda uku zan iya cewa yana ɗaya daga cikinsu. Fim ɗin da nake so, sannan kuma tun kafin mu fara ɗaukan wannan fim ɗin, lokacin da muka zo yin photoshoot ɗin wannan fim ɗin, idan ka ga abin iya abubuwan da muka yi a iya photoshoot kawai, kuɗin wani series ɗin da ake yi kenan a wannan lokaci.
Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mihini mai karko a duniya. Kyakkyawan zato mu saida a zuciya sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah.
A'a, ban taɓa zantan kaina a cikin wannan halin ba, kuma gaskiya ban taɓa kasancewa da ɗan uwana a cikin irin wannan halin ba. Kawai dai ni gabaki ɗaya ma fim ɗin nan zan ce tunda na shigo cikin harkar fim babu wani abu da ya canza min tunanina sama da fim ɗin Alaƙa. Domin ni sanin Ali Nuhu da na yi, na san shi ne kawai idan na gan shi za mu gaisa, ba ni da wani alaƙa da shi, babu kuma wani abu tsakanina da shi, amma kwatsam ina zaune ba zato ba tsammani sai ga kiran waya aka ce daga Ali Nuhu ne za mu fim. Ni kaina ban taɓa tunanin akwai ranar da zan yi fim makamancin haka da shi ba. Don Allah ya ake ciki ne? Kana ga za ka iya kuɓutar da shi?
Mun iya bakin ƙoƙarinmu dai muna bincike, kuma binciken mu ya tabbatar da cewa babu hannunsa a cikin abin. Domin mun samu wasu shaidu guda biyu da suka nuna cewa sun gan shi lokacin da ya fita daga hotel ɗin.
To.
To alhamdulillah, alamu suna nuna kamar za mu yi nasara. Amma my sweetheart, ban taɓa kallo ka yi ma kes irin wannan shirin ba. Sannan kuma a ce ba a yi nasara ba. Wannan yana nufin kenan Hisham ba zai fita ba ko da a kotun gaba?
Ba haka ba ne. Kin san kes irin wannan akwai ɗan wahalar sha'ani.
Karakter ɗin Munir karakta ne na wani matashi mai wanda ke ɗan gidan talakawa ne, amma kuma yana son rayuwa irin ta 'ya'yan masu kuɗi, wato rayuwar ɗage. Yana son yin abin da ya fi ƙarfinsa, ya fi ƙarfin samunsa ko na iyayensa.
San me? Wallahi kuɗi na na kaiwa 750,000. Samun mota zan yi in saya ko sakanci, saboda na ga 'yan mata yanzu idan baka da mota gaba ɗaya rena ma hankali.
Kana nufin ba za ka iya bani 50K kyauta ba?
50K? Ke san nawa sati nawa 50K za ta yi mun kuwa?
Ka tsaya kai daidai ajin da Allah ya ajiye ka. Saboda harkar rayuwa wata ƙarya ko wani abu babu inda zai kai ka sai wahala.
Da ma kun daina ɓata lokacinku. Abin da zai kasance ya riga ya kasance, dama haushinsa nake ji na tsane shi.
Aba Manir, me maganar aban haushi ba saboda ajin ku ba iri na shi ba ne ko?
Ajin banza, ajin wofi, ni za a gaya wa aji? Dan adam ne ni, shi ma dan adam ne, iskar da nake shaka ita yake shaka, to wani aji za a wani gaya mu?
Ai sai dai kaska ta mutu da haushin kifi.
Kai ka isa ka cewa wani kaska? Kai karan kore ma irin ka, to me gidan naka ma da kake takama da shi an je an kulle shi kuma ba yadda aka yi.
Alaƙar gaskiya mene mai karko a duniya, kyakkyawan zato mu saida a zuciya sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar da mu.
To gaskiya ni abin da zan ce, wannan ƙalubale ne ga producers. Me yasa na ce ƙalubale kuwa? Saboda yanayin da aka ɗauki aikin da kayan aiki, gaskiya is a challenge. Wannan ya nuna cewar akwai ci gaba fiye da yadda ba a zato. Komai an ba da haƙƙinsa daidai yadda ake buƙata.
Alaƙa, alaƙa.
Life is elegant with Benta furniture.
Dukan mai gida na cikin annashuwa a yayin da uwar gida ta ƙawata ɗakinta da manyan gadaje, falanta kuma da manyan kujeru. Haka ma yara na cikin nishaɗi a yayin da iyaye suka ƙawata ɗakunansu da gadaje da kujeru irin nasu. Babban jin daɗi na samuwa ga iyali a yayin da suka haɗu gaba ɗaya a kyawawan teburan cin abinci. Haka ma sarakai ba a bassu a baya ba wajen ƙawata gidajensu. Lakabi da ake min da suna Sarki Ali Nuhu yasa nake amfani da Royal Baku Sofa na Vento Furniture domin ƙawata gidana. Vento Furniture suna kawo manya-manyan kujeru na sarakai, wato Elif Royal Sofa, masu ƙawata fada da kuma gidajen sarauta. Muna da kujeru masu nau'in gurin caji da kuma gurin ajiya, wato Panamera Corner Sofa. Muna da functional bed sofa, wato kujeru masu komawa gadon kwanciya kamar su Safir Sofa, Luxury Sofa, Gama Sofa, Monza Sofa da kuma Vento Sofa. Ku ziyarci Venture Furniture don ƙawata ofisoshinku da kuma gudanar da aikinku cikin nutsuwa. Vento Furniture. Ku ziyarci shagunan Vento Furniture da ke Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos, da kuma 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos, ko shafinmu na yanar gizo-gizo www.ventofurniture.com.
Think home. Think Vento Furniture.
Ado da kwalliya na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaga darajar 'ya mace.
Musamman idan ta yi shigar da za ta kare mutuncin surarta.
Ina iyayenmu mata?
Ina samari masu shirin aure?
Ina 'yan mata masu son shiga ta kece raini?
Ina magidanta masu son ganin sun yi wa matansu gata?
Ga wani babban albishir na zo muku da shi.
Na kawo muku labarin Halal Store domin kashe kwarkwatar idanunku.
Shagon da ke ɗauke da abubuwa daban-daban kamar su ud, duvet, carbi, kayan sawa da kuma kayan gyara jiki iri-iri.
Ba iya nan muka tsaya ba, muna da abubuwa da dama kamar su zuma, sarƙa da ɗan kunne da kuma bona na turaren wuta.
Muna dalla-dallan huluna irin na 'yan birni, wato zanna bukar, sannan muna jallabiyoyi kala daban-daban har ma da takalman sakawa.
The Halal Store
su ne ɗaya
wajen samar da kaya
na kece raini.
Ga masu sha'awar waɗannan kayayyaki, za ku iya oda online a kawo muku kayanku har inda kuke, ko kuma ku garzaya Halal Store da ke garuruwan Abuja, Ibadan da kuma Ilorin. A Abuja, Shop 3 Novare Mall, Zone 5 Wuse, Abuja, ko kuma Shop 19 Novare Gateway Mall, Lugbe, Abuja. A Ibadan, Shop UL 06 Palms Mall, Ring Road, Ibadan, sai kuma Shop 26 Palms Mall, Ilorin, Kwara State. Ko ku ziyarce mu a Shop 66 University Road, Tanke, Ilorin. Halal Store.
Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zindar, Konni a jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawarinmu.
Eh to gaskiya dai zan ce na ƙayatu kuma an burge ni gaskiya sosai, saboda wannan aiki da aka yi, an yi aiki ne na gaske wanda ya sha bamban da irin wanda muka saba gani gaskiya. Kuma wannan shine series na farko na FKD su gaskiya dama dole haka ake tsammani, abin da ake tsammani shi aka gani har fiye da abin da ake tsammani.
Domin duk wanda ya kalli fim ɗin Alaƙa zai ga kowace karakta da take cikin fim ɗin ta dace da yanayin tsarin da aka tsara mata a cikin fim ɗin, ma'ana kamar wajen sa kaya, su takalma, riguna, shirt, t-shirt da dogayen kaya da agoguna da huluna da sauransu. To gaskiya wannan abin ya burge ni.
Eh to maganar kiɗan taushi dama duk abin da shafi waƙa ko kiɗa, kusan zan ce FKD duk project ɗin ta ɗauka ko fim ne ko ma menene, in kana wucewa a titi ma ya kasance an yi playing za ka iya cewa a fim kaza ne, a wannan sai wata rana ne, a wannan madubin duba ne wannan. To wannan abin yana daga cikin abu ne wanda kusan zan ce lokacin da na yi course a University of Southern California na koyo, duk project ɗin da za ka yi idan har za a yi playing ɗinsa mutum ya zo wucewa bai ma iya gane wani project ba ne, to gaskiya akwai aya tambaya. Ya kamata kowane project yana da wani sauti da zai sa a gane cewa project kaza ne.
Alaka, alaka, mukulla alaƙar gaske.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, sunana Abdul Diwan, mawaƙin ku mai nishaɗantar da ku musamman a fina-finanmu na kamfaninmu, wato na FKD.
Za aƙidar gaba ɗaya.
Eh to gaskiya mun ɗauki tsawon lokaci muna tattaunawa da daraktan fim ɗin sakamakon yadda soundtrack ɗin ake so ya kasance. Ana so a ɗan samu canje-canje na abubuwa, musamman tun daga music zuwa yadda ma za a raira soundtrack ɗin. Kuma sannan gaskiya mun ɗauki tsawon kwanaki da shi da ni da shi muna zuwa a studio tare domin yana gaya min irin abubuwan da yake so a samu. So kaga dai soundtrack ne ba waƙa ba, amma cikin ikon Allah an samu abin da ake so sosai, kuma an yi soundtrack ɗin kamar waƙa, da mutane ma suna tambayar shin yaushe za a ƙarasa wannan waƙar ta cikin Alaƙa. So gaskiya so tari da yawa wasu ma ba su san soundtrack ba ne ba sai daga baya.
Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya? Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah.
Wato gaskiya ne. A lokacin da za mu fara ɗaukan shirin na Alaƙa, lokacin da za a fara ɗora min kyamarar akan wannan shiri na Alaƙa, darakta ya kalle ni ya ce, "To ka san karakta ka fa ta tsoro ce, za ka nuna mana tsoro, ka gane?" Na ce to. To tun daga nan na san cewa abin da zan yi zai zama da bambanci da irin yanayi na rayuwa da kuma yanayin wasu fina-finai na taɓa yi a baya. Ban taɓa yin karakta ta tsoro haka da nuna ta gaske ba. To wannan karakter da na playing ta zama gaba ɗaya ma kamar halina ne na gaske. Wallahi yanzu wasu in sun gani suna gani na kawai matsoraci ne gaba ɗaya ma, in na fiye saurin kuka da wasu abubuwa.
Me kake jin tsoro ne? Faɗa mana. Zan faɗa maka. Amma ya zama sirri tsakanina da kai. Ba na so Mansur ya san na faɗa maka.
Guda ɗaya ce da shi, saboda mun roƙe shi mun ce ba mu, ya ce guda ɗaya ta rage masa.
Tahir. Tahir. Tunanin me kake haka kuma?
Mahaifiyata.
Na gaya maka daina damun kanka, za ta samu sauƙi.
Yanzu idan mahaifiyata ta mutu ya zan yi?
Ya za ka yi kuwa? Haƙuri za ka yi mana.
Kai Mansur, wallahi ba zan ƙara yadda da kai ba. Da zarar ganduroban nan ya zo zan je in faɗa masa gaskiya.
Ƙarya kake wallahi.
Ya mai girma mai shari'a, dan Allah dube ni. Ai min rai. Wallahi Mansur ne ce in ban mi haka ba za a saki Hisham. Mu kuma a riƙe mu saboda ba mu da gata. Amma idan muka yi haka shine zai sa baban Hisham ɗin ya yi ƙoƙari ya sayan da za a sake mu duka.
Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mene mai ƙarko a duniya? Kyakkyawan zato mu saida a zuciya, sannan mu kau da hayaniya. Mu yi amfani da
To sirrin ƙoƙarin da na yi har na samu irin wannan yabo ba wani abu ba ne da ya wuce ka san abin da mutum kake so, dole za ka dage ka yi ƙoƙari, musamman irin wannan abubuwa da yake yana da ƙalubale da kuma abin da mutane suke kallo. To dole za ka yi ƙoƙarin duk yadda za ka gamsar da masu kallon ka ka yi.
Akwai buƙatar mu yi gagarumin shiri kafin mu shiga Court of Appeal ɗin nan.
Me kake ganin za a yi yanzu kenan, Khalid?
Me zai hana a sai alƙali?
Kin ga Rahama, ba fa almara muke a nan gurin ba.
Wata maganar kamar almara take, amma sai ta magance matsalarka.
A taƙaice dai, Alfindiki Group of Companies mu ne muka samu kwangilar gina katafaren mall a jihar Kano. Duk wannan abin ya samo asali ne saboda jajircewa kowane daga cikin ku da kuma irin gudunmawar da kowa yake bayarwa, amma ban da mutum ɗaya.
A bani dama in ɗibi sababbin ma'aikatan da ake buƙata.
Kin ga Rahama, ba haka muke tafiyar da aikinmu a wannan kamfanin ba. Kamar lafiya kuwa?
Zan so in gana da ma'aikatan ku gabaki ɗaya.
Amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh, yeah.
To gaskiya masu haɗa hoto a wannan aikin sun ba da babbar gudunmawa, saboda duk yadda za ka ɗauko aiki, duk kyan da zai yi, idan har baka samu wanda su iya haɗa aikin nan yadda ya kamata ba, sannan kuma su layin sauti yadda ake buƙata, gaskiya akwai matsala. Wani lokaci hoto yana magana, amma sautin da zaka ji a gurin nan yana taimakawa hoton wajen ka gane me ma'anar abin da ake cewa ba tare da ma an yi magana ba. To a nan gurin zan ce shi Ali Nuhu Because da kuma Aminu Sani Mai Nage, wato ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun samar da abin da zai ƙawatar da 'yan kallo.
Sunana Ali Nuhu Because, kuma ina ɗaya daga cikin editors na cikin wannan fim ɗin Alaƙa. To, a matsayina na editor, ni da Aminu Bacci, abun mu da ya fi ƙara burge ma da fim ɗin shine shi yana color grading, yana sound design, ni kuma ina editing, na laying subtitle. So idan na je karɓan wanda ya gama grading ɗin, sometimes wai garin ya gwada mu sai mu zauna sai mun kalla tun daga episode 3 har aka je 13. Kullum na je karɓa, maimakon ya tura min ɗin tsaya mu yi, in je in karɓa zuwa laying subtitle, sai mu tsaya mu dinga kallo. Ni sai mu gama fim ɗaya, mu gama editing, a gama komai ma, ni sai an zo a YouTube. Ni ma tun da aka fara har aka je 13 da ni ake kallo a YouTube. Ni sai na kalli YouTube ma na fa fahimta ba.
Dan banza ya shi, ko ka damƙe shi sai ya watse.
Shari'a fyaɗe babbar shari'a ce.
Kina mamaki ne?
Dole ne mamaki.
Lafiya kuwa?
Wasu na ciki suke so su ci mutunci na.
Su waye kenan?
Ban san su ba.
Detective Saifullahi, bismillah. Jimana.
Alaƙa, alaƙa. Alaƙa.
Ina kuma ya zo ƙarshe. Na gane wanda suke mana zagon ƙasa.
Ke dai ki bari lokaci zai alƙalanci.
Insha Allah na ga duk masu competitors da masu yi mana zagon ƙasa sai mun karya su. Sai mun karya su kamar yadda gaba take ɓallewa. Amma ba za ku ji komai daga bakina ba yanzu. Wannan sirri ne da na bawa raina.
Alaƙa, alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa.
Gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara alaƙa.